Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahma Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda likita ya gaya wa Abba sakamako, inda ya ce za a yi wa Akram aiki. Kuɗin aiki ya kama miliyan 3.5. Inda kuma ya ce a yi aikin insha Allahu, kuma ka a faɗa Akram domin kai ya ƙara shiga damuwa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Gari yana wayewa Abba ya kira gida, tabbatar musu da sun sauka lafiya. Kar su ji shiru su ɗauka wata matsalar ce, saboda tunda suka sauka ba su zauna ba. Wannan ya sa ba su samu damar bugo musu waya ba sai yanzu. Haka suka shirya suka shiga asibitin. Wannan karan tare da Umma suka fito, sun samu da Anin suka gaisa. Ya sanar musu cewar Dr. Yusuf yana ƙasar Turkey sakamakon wani aiki da aka gayyace shi yayi. Ina ganin sai dai mu bi shi can tare da ku, sai a yi mishi aikin a can ɗin ma. Domin akwai ƙwararrun likitoci, na fi son a yi abin da za ku ji daɗi, mu ma mu ji daɗi. Ba musu duk suka amince, fatan su dai a yi aikin a sa'a. Nan take da Tani ya kira waya aka shirya musu jirgin tafiya na gaggawa da yamma. Ya yi wa Sabo bayanin shirya kayan zuwa yamma jirgin zai tafi. Haka suka fito suka koma masaukinsu. Dama kayansu a haɗe yake, ba su riga sun rarraba ba. Don haka komawa suka yi suka kwanta bacci don ƙara hutawa. Can Kaduna kuwa hankalinsu gaba ɗaya yana gun su Abba. Tsananin damuwa suke ciki, musamman Amir da yake ganin kamar lokacin da suka je ya yi tsawo, yana son ya bi su amma babu hali saboda dole ya tsaya a kamfani ya ci gaba da tafiyar da komai yadda ake so. Amma yadda zuciyarsa ta tsinke, ji yake kamar za su rasa ran Akram ne. Da yamma jirgin su ya ɗaga zuwa Turkey. Sun sauka a babban asibitin ƙasar wanda gaba ɗaya har masaukinsa a nan yake. Abba bai yi yunƙurin faɗa a gida cewar an sauya musu ƙasar da za a yi wa Akram aiki ba, saboda baya so ya kuma a ɗaga masa hankali. Shi yasa ya ce wa Umma da su yi shiru kar su faɗa. Dr. Anil ya tafi wajen Dr. Yusuf suka shiga tattaunawa. Daga bisani cikin dare ya kira Abba da su fito zuwa cikin asibitin. Abba bai tashi Umma ba, suka wuce shi da Akram. A cikin daren aka ɗora Akram akan wasu treatment kafin nan da sati guda a yi mishi aikin. Ɗaki ne shi kaɗai mai girma, komai na ciki fari ne da blue, sai kaya masu jinya da aka sanya masa su ma blue. Yana kwance kamar mai bacci, gaba ɗaya yanzu ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki, sai na'urar da aka jona a jikinsa shi ke sarrafa shi. Numfashi ne kaɗai yake yi da kansa. Sun sanya masu kula da shi, don haka suka ce Abba ya koma masaukinsu, babu matsala, za su kula da shi. Duk da ba haka ya so ba, amma dole ya tafi don baya son takura musu a aikinsu. Ya koma gida ya kasa bacci, sai kawai ɗora alwala ya shiga yin sallar nafila don neman mafita a wajen Allah. Su Safina suna nan suna rayuwa kamar yadda suka saba, sai dai ita tana fuskantar tsangwama da kyara a wajen ma'aikatan gidan, kuma duk Laila ce ta sanya suka fara yi mata haka. Sai ya zama yanzu ba ta da wasu abokan hira sai dai yawan aiki kamar jaka. Tun bata iya irin girkin su ba har ta zo ta koya don dole, yanzu tana ɗaya daga cikin masu yin girki ba dare ba rana. Kullum tana kicin, don fita da ta saba yi ma yanzu an hana ta. Kuɗaɗen da ta tara da ta kwashe su ta yi harkar gabanta. Tsakaninta da su Sadiya sai gani gani suke mata. Duk wannan matsin da take ciki bai sa ta karaya ba, balle ta sauya shawara ta faɗa ƙazamar rayuwar da su Sadiya suke ciki. Illa ma sai ƙara janye jikinta da ta yi daga gare su saboda tsaro. Arman har zuwa lokacin bai haƙura ba, sai ma har-haren da yake kawo mata. Ya siya wasu ma'aikatansu da kuɗi ya sanya su sanya wa Safina ido sosai. Suna ta haɗa mata target yadda za su sace ta. Sun taɓa shirya mata gadar zare har sau biyu, Allah ya taimake ta ya ankarar da ita ta kuɓuta. Tun da garin Allah ya waye Safina take jin mugun faɗuwar gaba kamar akwai abin da yake shirin faruwa da ita. Haka ta tashi ta gabatar da sallah, ta shirya cikin uniform ta fito zuwa kicin. Tana shiga shugabar kicin ɗin ta kira ta, ta danka mata wani aiki, ta ce ta yi maza ta haɗa breakfast. Oda ne na wani asibitin za a kai na mutum uku. Cikin nutsuwa ta ce to, ta soma aiki. Sai da ta ɗauki kimanin awa guda kafin ta gama, ta sanar da shugabar ta gama. Kamar ta ce mata za ta je kawai tunda ta kwana 2 rabon da ta fita, sai kuma ta fasa ta je ta kama wani aikin. Bata yi minti 5 a gun ba ta ji ana kiranta. Da sauri ta isa gaban shugabar ta tsaya ta soma yi mata bayani. Zan haɗa ki da direba ki kai wannan oda ɗin asibiti. Sun riga sun biya, kawai kaiwa za a yi. Wallahi in kika yi wani kuskuren jikinki ne zai gaya miki. Sannan da kin kai kar ki ɓata lokaci ki dawo saboda akwai aiki sosai. Jiki na rawa ta amsa da to, ta je ta sauya kayan jikinta zuwa na masu kai oda abinci. Doguwar riga ce maroon kala iya gwiwa mai guntun hannu, kuma gaba ɗaya shape ɗin jikinta ya bayyana dan kayan ya matse ta. Ta sanya hula kalar kayan, dama ta tifke gashinta da ribon. Ta feshe jikinta da turare. Duk da babu kwalliya a fuskarta ta yi kyau. Tsarin su kenan, dole kowane ma'aikaci ya kasance cikin tsafta saboda customers ɗinsu. Haka ta ɗauki abincin ta fito harabar hotel ɗin, ta shiga mota direba ya ja ta. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin suka isa asibitin. Tunda Safina take ba taɓa zuwa area ba sai yau. Tana ta kallon hanya da gine-gine masu burgewa. Suna isa asibitin direba ya nuna mata building ɗin da za ta shiga da lambar ɗakin da za ta kai abincin. Sai ta wuce tana taku a hankali har ta shiga wajen masaukin baƙi zuwa ɗakin sa Abba. Ta buga ƙofa ta tsaya tana jiran a buɗe. Minti 5 da tsayawarta Umma ta buɗe, da yake Abba ya shiga asibitin. Ita ya bari a ɗakin. Safina ta gaishe ta cikin harshen Turanci. Umma ta amsa sannan ta miƙa mata oda ɗinsu. Oda ɗin abincin da aka yi a ɗakin ne shine na kawo. Okay kawai Umma ta ce sannan ta amsa ta koma ciki. Safina ta juya tana tafiya jikinta yana bata kamar ta taɓa ganin Umma. Sannan yanayin ta yayi kama da na 'yan Najeriya. Hakanan ta zuciyar tana son sake ganin Umma. Na haka sai ta ƙudurta a ranta in dai za su riƙa yin oda na abinci ita za ta riƙa kawo musu har sai ta saba da ita, ko ƙila kamar ta samu damar hanyar komawa Najeriya in har matar tana da kirki. Haka dai suka koma hotel zuciyarta cike da maganganu a ranta. Da rana ma dai bayan an shirya musu abincin, shugaban Safinan ta aika ta da kai musu. Ko da ta kai ba su yi wata doguwar magana ba, kamar da yadda suka yi da safe. Haka a yau yanzu ma suka yi. Haka ma da daddare Safina ce ta kai musu abincin. Wannan karan Abba ne ya amsa, Safina sai da gabanta ya faɗi. Dan jin Abba murya iri ɗaya sak da ta Akram. Bambanci shi muryarsa ta ɗan yi kauri saboda manyanci. Jiki a sanye ta dawo hotel ɗin cike da tunaninsu. Zuciyarta kuma ta gama gaskata mata cewar su Abba mutanen ƙasar ta ne. Abu dai kamar wasa Safina ta zama mai kawo su Abba abinci kullum safe, rana, dare har kusan kwana 5. Akram kuma yana can asibiti a kwance har yau bai farka ba domin na'ura ke sarrafa shi. Sai da ya cika kwana 7 cif a haka kafin aka yi aikin farko. A ranar da ta shige ne ta je ta kai musu abincin rana, Umma ta buɗe ƙofa sai ta ji tana magana da Hausa. Da alamun hira take yi da Abba. Sosai Safina ta ruɗe har jikinta ya ɗauki rawa garin miƙa Umma abinci. Ta bata ba daidai ba, abincin ya faɗi ƙasa. Cikin tashin hankali ta tsuguna tana haɗa takeaway ɗin ta rufe wanda ya fara zubewa. Ta sanya a handbag ɗin da aka yi oda ta taso tana cewa, "Umma, ki yi haƙuri." Da harshen Hausa bata san ta faɗa ba saboda suɓutar baki. Umma kafe ta ta yi cike da mamaki tana kallon ta. Ya aka yi Safina ta san ta yi haƙuri cikin harshen Hausa bayan yanayin ta ya nuna kamar Balarabiya ce ita? Umma sai ta mayar mata da Hausa don ta tabbatar da Safina tana ji. Ta ce, "Kar ki damu, bari za mu yi amfani da wanda bai zube ba, je ki kawai." Safina ta sunkuyar da kanta ta mika mata oda tana cewa ta gode. Ta juya ta wuce tana yi wa kanta faɗar me yasa ta yi magana da Hausa bayan an gargaɗe su. Jiki a mace ta isa wajen motar suka wuce. Umma ta koma cikin ɗakinta tana cewa cikin mamaki, "Alhaji, ko ka san yarinyar da ta kawo min abincin nan tana jin Hausa?" Shi ma mamaki ya ce, "Kin san Hausa yare ne da mutane ke yawan sha'awarsa. Ƙila sun taɓa zama da Hausawa ne. Anya kuwa, ni fa jikina na bani wani abu game da yarinyar nan. Ni kam ta da sai na tambaye ta inda ta ji Hausa." Hajiya, ke kam da ɗaukar da son jawo kai kike, kar ki riƙa sanya kanki a cikin lamarin wasu. Murmushi kawai ta yi bata ba shi amsa ba. Shi ma ya san shirinta yana nufin sai ta yi mata magana domin wani lokacin Umma tana da kafiya akan abin da ta so yi. Safina a ranar ta yi ni cikin tunanin su Umma, haka nan take jin kamar kar ta kai musu abincin dare. Gudun kar wani abu ya faru su ja mata duka wajen su Laila. Ko da dare sai ta noke ta ce ta zama busy a wani ɓangaren, ana ta neman ta ta zo ta kai oda, amma ba su ganta ba. Ƙarshe wani namiji ne aka aika ya tafi kai wasu Umma. Umma tana ganin sa ta ji ba daɗi. Ta so a ce Safina ce ta kawo. Bayan ta amsa ta koma ciki da tunanin ko da akwai matsala ne. Haka dai Umma ta kwana da tunanin Safina. Ita ma ɓangaren Safina da tunanin Umman ta kwana a ranta. Washe gari Safina duk da ta so ta ƙi kai wasu Umma breakfast, amma hakan bai yi ba, dole ita ɗin ce ta je ta kai musu. Tana knocking ƙofar, Umma ta buɗe. Wannan karan bata amsa gaisuwar da Safina ta yi mata ba cikin harshen Turanci. Sai ma nuna mata ciki da ta ce shigo. Safina ba ta yi mata musu ba, ta shiga ta ajiye abincin saman center table. Ta dago za ta tafi, Umma ta dakatar da ita da cewa, "Jiya me yasa baki kawo mana abinci ba?" Gaban Safina ne ya fara da ƙarfi, sai rage ta ce cikin mayar mata da magana da Turanci, "Na yi busy ne shi yasa, zan tafi sai an jima." "Tsaya, ba mu gama magana ba, ya sunanki?" Cikin tsoron Safina ta ce, "Safina." "Ya aka kika yi a Hausa?" Cikin tashin hankali Safina ta kalle ta, sai ta yi shiru. "Ina tambayar ki, faɗa min mana." Hawaye ne suka ciko idon Safina, ta juya ta fice da gudu ta bar Umma tsaye cike da mamaki. Lallai akwai ayar tambaya, Umma ta ce a zuciyarta. Sai ta koma ta zauna tana ƙara nazartar yanayin sauyawar Safina. Safina bayan ta kusa isa wajen motarsa ta tsaya ta daidaita nutsuwarta, sannan ta wuce ta shiga suka koma hotel ɗin cike da tunani iri-iri. Kar ki yi wasa da damar ki, tsaya ki saurari matar nan. Kila hanyar komawar ki gida ce ta yi. Wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa hakan, haka da ta ta saka tana warwarewa har zuwa lokacin kai musu abincin rana. Ba don taso ba ta tafi. Til Umma ta samu wanda take jiran zuwanta, ko asibitin ta ki fita yau don kawai ta turke Safina. Tana buɗe mata ƙofa ta ce, "Shigo." Ba musu Safina ta shiga, Umma ta nuna mata kan kujera ta zauna, ita ma ta zauna kan kujerar. "Safina, ban san me yasa ɗazun kiya gudu ba. Sai hakan ya bani kamar akwai wani abu da baki so na sani. Ki yarda da ni, ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki domin ina da kamar ki a gida. Ki faɗa min abin da ke ranki, kar ki ɓoye min komai." Safina hawaye ne ya gama wanke mata fuska, tana yi tana sharewa amma sai bulbulowa suke. Umma kuma ta kafe ta da ido tana sauraron ta. "Ni 'yan Najeriya ce." "To me ya kaki wannan ƙasar, kina tare da iyayenki ne?" "A'a, bana tare da kowa na, ni ma haka na wayi gari na tsinci kaina a garin nan." "Kamar ya fa?" "Sai da ni aka yi." Tana faɗa haka ta ƙara rushewa da kuka, ta mike tana cewa cikin rawar murya, "Dan Allah Hajiya, ki bar maganar nan kar ta fita. In suka ji wallahi na shiga uku, bari na je kar direba na ya ga na daɗe." Ai Umma wata miƙewa ta cikin tashin hankali cike da faɗa ta ce, "Babu inda zaki fita. Ke bari, wallahi ba za ki koma hotel ɗin ba." "Dan Allah ki haƙuri, wallahi za su kashe ni in suka ji na tona musu asiri." Safina ta faɗa tana tsuguna a kan gwiwoyinta cike da tashin hankali. Ta ci gaba da bawa Umma haƙuri. Umma banza ta da ita, ta je ta kulle ƙofar da ke ta ɗauki wayar asibiti ta kira ɗakin da Akram ke kwance. Ta san Abu yana gurin. Abu yana ɗauka, a cikin sauri ta ce, "Abban Tima, ka zo yanzu nan, akwai matsala." Bata jira me zai ce ba, cikin sauri ta kashe wayar. Sai ga Abba nan ya bar ɗakin ya taho sashin su, ya buga ƙofa, Umma ta buɗe, ya samu Safina tsuguna tana kuka. "Hajiya Zainab, me ya faru? Wannan yarinya 'yar ƙasar mu ce." Nan ta faɗa mishi yadda suka yi da Safina, shi ma kansa Abba girgiza kai yayi cikin hikima ya ce, "Hajiya Zainab, yanzu bar ta ta tafi, in har kika ce za ta zauna kilu za ta jawo bau. Baki gyara ba ki ɓata, saboda ba mu da ƙwaƙwaran shaida akan hakan. Ki yarinya, tashi ki tafi, kuma in har abin da kika faɗa gaskiya ne kina buƙatar taimakon mu, to ki yi ƙoƙari zuwa anjima kafin lokacin kawo abincin dare ki samu hanya ki gudo ki zo nan. Kin ga babu wanda zai yi zargin kina tare da mu. Daga nan sai na san abin yi." Jikin Safina yana rawa ta amsa da to, ta bar ɗakin. A hanya ta share fuskar ta ta gyara kamar ba ta yi kuka ba, ta isa wajen motar su. Direba ya shiga yana taimaka masifar ta daɗe. Hakuri ta bashi da cewar ba sa nan ne, sai da aka kira su kafin suka zo. Sannan ta ba su. Da wannan ta kwaci kanta du. Da bata yi hakan ba, da suna komawa za a hauta da duka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.